Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma
Dan wasan gaba na Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya ce bai yanke shawara ba kan makomarsa har yanzu. Yarjejeniyar kaftin ɗin na Faransa mai shekaru 25 da zakarin Ligue 1 za ta ƙare ne a kaka, kuma ana alakanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mbappe ya shaidawa PSG a watan Yuni cewa ba zai ɗauki wani zaɓi ba na tsawon watanni 12 a kwantiraginsa. Da yake magana bayan da ya ci wa PSG ƙwallo a lokacin da ta doke Toulouse da ci 2-0 a gasar zakarun Faransa. Ya ƙara cewa kamar yadda ya ce har yanzu bai yanke shawara ba tukunna na barin ƙungiyar. Kylian Mbappe ya koma PSG ne a shekarar 2017. Kylian Mbappe ya koma PSG ne a shekarar 2017 tun da farko a matsayin aro daga Monaco kafin ya koma Euro miliyan 180. An shirya zai tafi kyauta a ƙarshen kakar wasa ta shekarar 2021 zuwa shekarar 2022, amma a ƙarshe ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 2 tare da zaɓin ƙara shekara ɗaya. Sai dai bayan Mbappe ya shaida wa PSG cewa ba zai amince da ƙarin watanni 12 ba na yarjejeniya, daga baya ya ƙi ganawa da wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad wadda ke buga gasar Saudi Pro League, waɗanda suka yi masa tayin fam miliyan 259 wanda ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Daga baya ɗan wasan ya koma atisaye da ƙungiyarsa ta PSG da suka yi tattaunawa mai ma'ana da ƙungiyar tasa. Mbappe ya ƙi koma Real Madrid ne lokacin da ya amince da kwantiraginsa da PSG a watan Mayun shekarar 2022, amma wataƙila ba zai yanke shawara ba akan kwantiraginsa a ƙarshen kakan nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund na son ɗaukar aron ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho a shekara 23 domin ya yi atisaye da su a sansanoninsu da ke Marbella a mako mai zuwa. Manchester United ɗin dai na ƙoƙarin ganin ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise a shekara 22 ya kasance mutum na farko da za a soma cinikinsa a ƙungiyar. Arsenal na son fifita batun sayo ɗan wasan baya a watan Janairu. Sai dai kocin ƙungiyar Mikel Arteta ya fi son cimma yarjejeniyar zaman aro da ɗan wasa maimakon zaman dindindin. Crystal Palace na son sayan ɗan wasan Ingila Nketiah, amma Arsenal ba ta da niyyar sayar da matashin mai shekara 24 ba tare da sun samu wanda zai maye gurbinsa ba. Kocin Girona Mikel Sanchez ya kasance wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ke son ɗaukowa domin maye gurbin Eddie Howe. Ƙungiyar ta Faransa ta Ligue 1 Lyon na son cimma yarjejeniya da ɗan wasan West Ham da Algeria Said Benrahma, yayin da Wolves da Fulham ke nuna zawarcinsu kan ɗan wasan mai shekaru 28. Ɗan wasan gaba na Jamus Timo Werner mai shekara 27 ya kasance wanda Manchester United ke zawarci, yayin da RB Leipzig ke iya bada shi a matsayin aro. Everton na ƙoƙarin ganin yadda za ta rabu da ɗan wasan tsakiya na Portuguese André Gomes mai shekara 30 saboda tsadarsa. Monaco na tattaunawa da West Ham kan ɗan wasan Jamus mai shekara 27 Thilo Kehrer. Ita ma Sheffield United na gab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan Villarreal da Chile Ben Brereton Diaz mai shekara 24 a matsayin aro zuwa ƙarshen kaka. Wolves ta shiga tattaunawa mai zurfi da ɗan wasan Gabon mai shekara 18 Nuhu Lamina, ɗan uwan Mario Lemina, a matsayin aro zuwa Paris Saint-Germain. Su kuwa asusun bunƙasa harkokin jari a Saudiya PFI ya sake bijirowa da batun sayan ɗan wasan tsakiya a Manchester United da Belgium Kevin De Bruyne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na fatan cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea mai shekara 21 Ian Maatsen a matsayin aro ko yarjejeniyar dindindin. Ɗan wasa Mohamed Salah na gab da ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasan gefe yana ƙoƙarin tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Liverpool, wanda ɗan wasan a baya ƙungiyoyin Saudiya suka nemi ɗaukarsa. Liverpool suna jin daɗin kakar nan ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 yayin da suka hau saman teburin gasar Premier bayan wasanni 20, yayin da suke ƙoƙarin koma gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Dan wasan mai shekaru 31 ya ci gaba da kasancewa mai taka rawar gani a ƙungiyar ta Jurgen Klopp tun zuwansa a shekarar 2017. Akai-akai yana taka rawar gani da nasarorin da ƙungiyar ta samu ta dalilinsa. A kakar da ta gabata, zakarun na Saudi Pro League Al Ittihad sun taya shi kan fam miliyan 150. Liverpool ta ki amincewa da tayin. Kwantiragin Mohamed Salah, wanda ya kai kusan fam miliyan 350 a duk mako a Anfield, zai ƙare ne a shekarar 2025, amma akwai buri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ci gaba da riƙe ɗan wasan muddin hakan zai yiwu, duk da shekarunsa na ci gaba da ƙaruwa. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya zira ƙwallaye 26 a raga a wasanni 25 da ya buga a duk gasa a kakar wasa ta bana, kuma yana kan gaba a jadawalin masu cin ƙwallaye a gasar Premier da ƙwallaye 14.
Gaba ɗaya ya zira ƙwallaye 204 a wasanni 332 da ya buga wa Liverpool, tare da taimakawa a ci ƙwallo 82. A wannan sabuwar shekara da suka doke Newcastle United, Mohamed Salah ya kai matakin da ya ci wa Liverpool ƙwallaye 150 a gasar Premier. Yanzu ɗan wasan ya tafi Masar don halartar gasar cin kofin nahiyar Afirka. Gasar za ta iya ba shi dama buga wasanni har takwas, hakan ya danganta ne ga ci gaban ƙasarsa ta Masar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana zaɓin ƙara kwantiragin shekara ɗaya ga ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka. Manchester United ta amince da tsawaita kwantiragin Aaron Wan-Bissaka na tsawon shekara guda har zuwa watan Yuni shekarar 2025. Ƙungiyar na da sha'awar buɗe tattaunawa da ɗan wasan mai shekaru 26 kan yarjejeniyar tsawaita zamansa a Old Trafford. Duk da haka, sun so su cire matsin lamba daga halin da suke ciki idan bata tsawaita wa'adin ba. Dan wasa Wan-Bissaka yana da 'yancin yin magana da ƙungiyoyin ƙasashen waje game da komawa wasu ƙungiyoyi a kakar wasa mai zuwa. Sai dai Manchester United ta siyi Wan-Bissaka ne kan fam miliyan 50 daga Crystal Palace a shekarar 2019. Wan-Bissaka ya buga wasanni 15, ciki har da wasanni 11 da ya buga wa Manchester United a kakar wasa ta bana.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.